Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya samu ribar Naira biliyan 502 a watan Nuwamban shekarar 2025. Peter Obi ya fice daga jam'iyyar LP ya koma ADC. Wike ya zargi Gwamna Fubara da karya yarjejeniya da Tinubu ya jagoranta tsakaninsu. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohana Ibrahim. Kamfanin NNPCL ya sanar da samun ribar Naira biliyan 502 a watan Nuwamban shekarar 2025, duk da fuskantar raguwar fitar ɗanyen mai a cikin watan. A wani rahoto da NNPCL ta fitar ya nuna cewa kamfanin ya kuma tara kuɗaɗen shiga Naira tiriliyan 4.36, adadin da ya zarta na watan Oktoba. Rahoton ya nuna cewa hakan bai da nasaba da ƙaruwar man a cikin gida. NNPCL ta ce ribar Naira biliyan 502 ta samo asali ne daga samar da gas da samun ciniki mai kyau. Kwamitin Gudanarwa na Ƙasa (NWC) na jam'iyyar NNPP ya soke dakatarwar da aka yi wa shugaban jam'iyyar na jihar Kano, Alhaji Hashimu Dungurawa, yana mai bayyana matakin a matsayin hukuncin da aka yanke ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar daga sakatariyarta ta ƙasa NNPP a Abuja a ranar Litinin 30 ga watan Disambar shekarar 2025, jam'iyyar ta ce matakin da wasu 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar daga yankin Gargari, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano suka ɗauka ya saɓawa tanade-tanaden kundin tsarin jam'iyyar. Sanarwar, wadda sakataren yaɗa labarai na ƙasa na NNPP, Bamofin Ladipo Johnson, ya sanyawa hannu, ta ce kwamitin ya yi tir da matakin, yana mai jaddada cewa shugabannin mazaɓu ba su da hurumi a kundin tsarin jam'iyyar na dakatarwa ko tsige shugaban jam'iyya a matakin jiha. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar tare da komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya bayyana hakan ne a yayin jawabinsa na sabuwar shekara da ya gabata a jihar Enugu. Peter Obi ya ce ya yanke shawarar sauya sheƙar tasa ne bisa kishin ƙasa tare da buƙatar gaggawa ta kafa haɗin gwiwar ƙasa domin tunkarar matsalolin da Najeriya ke fuskanta, musamman a ɓangarorin tattalin arziki, zamantakewa da dimokuraɗiyya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya zargi gwamnatin tarayya da amfani da hukumar EFCC wajen tsangwamarsa da wasu jami'an gwamnatinsa saboda ƙin sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulki. Gwamnan ya yi wannan zargin ne a ranar Laraba a Bauchi yayin rattaba hannu kan dokar kasafin kuɗin shekarar 2026, inda ya bayyana cewa a halin yanzu EFCC na tsare da ɗaya daga cikin kwamishinoninsa. Bala Muhammad ya ce ya yi shiru ne a baya domin zaman lafiya da tsaron ƙasa, sai dai ya gargaɗi gwamnatin tarayya cewa ba zai ci gaba da yin shiru ba idan ba a dakatar da abin da ya kira tsangwamar jam'iyyar gwamnatinsa ba. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya zargi gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da karya yarjejeniya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta domin warware rikicin siyasar jihar. Wike ya yi wannan zargin ne a ranar Laraba yayin wata ziyarar godiya da ya kai ƙaramar hukumar Taita a jihar Rivers, inda ya ce nan ba da jimawa ba zai fito fili ya fallasa bayanan yarjejeniyar da aka cimma a gaban shugaban ƙasa. Yarjejeniyar dai ta biyo bayan wani taron sirri da Shugaba Tinubu ya kira a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a watan Yunin shekarar 2025, wanda ya naɗa Wike da Fubara a ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin siyasa da ya jefa jihar Rivers cikin rikici. Rikicin ya kai ga ayyana dokar ta-ɓaci a jihar tare da dakatar da Gwamna Fubara da mambobin majalisar dokokin jihar Rivers na watanni 6. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Kamfanin NNPCL ya samu ribar Naira biliyan 502 a watan Nuwamban shekarar 2025. Obi ya fice daga LP ya koma ADC. Wike ya zargi Gwamna Fubara da karya yarjejeniya da Tinubu ya jagoranta a tsakaninsu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.